A tsakiyar yankin savanan Najeriya, akwai wani gari mai ɗimbin tarihi. Gari ne da ake kira Dutse, wanda ba wai a suna ne kawai ba, har ma da jajircewa da sadaukar da kai na shugabanni da al'umman garin. Tun a zamanin baya, kafin kafuwan jihohi, wannan yankin ya kasance wurin zaman al'umma da ake kira Mangawa, wanda suka yi wo hijira daga daular Kanem Borno da ke arewa maso gabashin Najeriya. A nan suka zauna, suka kuma kafa matsuguni a wurin har ya bunƙasa ya zama garin Dutse, wani muhimmin matattara na al'adun Hausa da kuma cibiyar kasuwanci. Addinin Islama ya shigo wannan yanki ne a ƙarni na 14 ta hanyar fatauci da kasuwanci. Wannan kuma shi ya sauya alƙiblar garin na Dutse ta fannin addini da shugabanci. A sanadiyar jihadin Mujaddadi Usman Ɗanfodiyo a cikin shekarun 1800, garin Dutse ta yi mabaya'a ne ga masarautar Kano, inda ta shiga tsarin mulkin addinin Islama da ya wanzu a arewacin Najeriya a wannan lokacin. Da Turawan mulkin mallaka suka shigo a ƙarni na 20, an shigar da garin Dutse ƙarƙashin ikon yankin gudanarwa na gargajiya na Kano. Duk da yake an rage musu ƙarfin iko, sarakunan Dutse sun ci gaba da zama masu haɗa kan al'ummarsu kuma matattaran al'adu da wanzar da zaman lafiya da kuma yi musu jagora. A shekarar 1991 an samu wani sauyi da ya kafa tarihi, inda aka ƙirƙiro jihar Jigawa daga cikin jihar Kano, kuma aka sa Dutse ta zama babban birnin jihar. Domin ƙara jaddada mahimmanci da garin ke da shi, a cikin wannan shekarar ne aka tabbatar da masarautar Dutse. An kuma ɗaura nauyin shugabancin wannan masarautar ne a hannun Dr. Nuhu Muhammad Sanusi, masanin addini da ma boko, haziki mai hangen nesa. Shi ne kuma ya zama sarki na farko a masarautar Dutse na wannan zamanin. A wannan masarauta mai tsawon tarihi, an samu buɗe wani sabon babi. Mai martaba Muhammad Hamim Nuhu Sanusi ya hau karagar mulki a matsayin sarki na 22 a jerin sarakunan masarautar Dutse, wanda ya zama wani ginshiƙin ci gaba. An naɗa mai martaba Sarki Hamim ne a watan Fabrairun shekara 2023 bayan rasuwan mahaifinsa, kuma ba wai karagar mulkin kaɗai ya gada ba, har ma da hikima, jajircewa da kuma son ci gaban al'umma. Kasancewar ya yi karatu a nan gida Najeriya da kuma ƙasar Malaysia, inda ya yi digiri a hanyar sadarwa na zamani da kuma kasuwanci, yana da faɗaɗa tunaninsa sosai wajen gudanar da mulkin shi. Ƙwararren ɗan kasuwa kuma wanda ke ba da shawara akan harkar makamashi, mai martaba yanzu ya mai da hankalin shi ne wajen taimakawa al'umma, samarwa matasa ayyukan yi da ma tabbatar da cewa gwamnati ta tafi da kowa a jihar Jigawa baki ɗaya. Ƙarƙashin mulkin shi, masarautar Dutse ta ci gaba da haɓaka, ta kuma ci gaba da daraja al'adu tare da yunƙurin tafiya daidai da zamani.
Mai Martaba Sarki Muhammad Hamin Nuhu Sanusi sarki ne mai hangen nesa da ke jajircewa. A matsayin shi na wanda ya yawo a ƙasashen duniya kuma ya yi fice a harkan kasuwancinsa, yana da yaƙinin ganin cewa masarautar Dutse ta bunƙasa ta dukkan fannin rayuwa, ta kuma ci gaba da riƙe al'adunta duk da ƙalubalen zamani. A yau, masarautar Dutse ta zama wata ginshiƙin shugabanci da haɗin kai, da tafiya da zamani, amma da mutunta al'adunta. Ta zama jagora wajen tabbatar da bunƙasar ilimi, wanzar da zaman lafiya da kuma samar da ci gaba mai ma'ana a faɗin jihar Jigawa. Tun daga mafarinta a zamanin da har zuwa yanzu, garin Dutse ta zama zakarar gwajin dafi wajen shugabanci da ci gaban al'umma.